إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan mu da saduwa yau 16 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 hijiriya, shi daidai da kuma 7 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Tafsirin mu na Surat Ali Imran akan aya ta 178 ko?
Na'am.
Ko
Da takwas za mu tashi.
Da tara za mu tashi kai 79, je mun kwana kan da tara da takwas, za mu tashi da tara insha Allah ta'ala. Abinda muke karanta dai Allah ta'ala ba mu larasa, wannan muke kuskure ko tuntuɓe harshe kuma Allah ta'ala ya fi muna, ya gafarta muna, ya ba mu da gamdakatar akan abin da muke. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'ala ce ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wama kana Allah liyutli'akum ala al-ghayb walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa'aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun 'azim. Allah subhanahu wa ta'ala ce ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah bai kasance mai ƙyale kafirai akan abin da suke tafiya a kansa kawai ba. Allah ba zai ƙyale kafirai suna ta kafirci ba. Allah ba zai ƙyale su su yi abin da suka ga dama ba. Su ma muminai Allah ta'ala sai to ba zai ƙyale ku akan cutarwa da abin da kuke gani tsakaninku da kafiran ba, hatta yamiza al-khabitha min tayyib, har sai Allah ta'ala ya tantance suwaye munafikai suwaye kuma nagartattun mutane. Al-khabith su ne munafikai, at-tayyib su ne mutanen kirki mu'minai. Allah ta'ala ba zai ƙyale kowa haka nan sakaka ba har sai an tantance tsakanin mutanen kirki da mutanen banza, suwa suke da tauhidi suwa kuma ba su da tauhidi. Wannan shi zai sa kowa ya san matsayinsa, kuma shi zai ƙara ma mai imani ƙarfin gwiwa, kafiri kuma ƙara nuna ƙasƙancin shi da taɓewarsa da wulaƙancinsa. Me yasa? Saboda shi mutum ne wanda ya kangare ma Allah, shi mutum ne wanda yake ƙin bin dokokin Allah, ya yadda da ya samu fushin Allah subhanahu wataala. Saɓanin mumini wanda yardar Allah yake nema, ta goma shi daga Allah yake so ya samu, kaga wannan ba za ka haɗa su ba. To da haka Allah ba zai ƙyale kowa haka nan ba, face sai an jarabci mutane a tantance masu imani at-tayyib da kuma munafikai al-khabith. Shine faɗin Allah ta'ala ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi. Allah bai gushe ba zai ƙyale bayinsa haka nan mu'minai ba, Akan abin da suke tafiya kan na cutarwa na waɗannan kafiran, face sai Allah subhanahu wataala ya bambance mu tsakanin suwaye mutanen ƙwarai, suwaye mutanen banza, ina munafikai, ina mu'minai. Allah ka sanya mu daga cikin mu'minai, ka tsare mu ko daga cikin shiga kafirai da munafikai. Wama kana Allah liyutli'akum 'ala al-ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi 'ala man yasha. Haka Allah baya nuna mu kowa gaibinsa. Abin da ke gaibu ne na Allah, Allah baya bari kowa ya sani. In kai ka san wani abu, to wannan abu ya tashi da gaibu. Amma idan kace kai ka san gaibu, to wannan abin da ba gaibu ba ne. Kun fahimta? Me yake ce mu gaibu? Gaibu shine ba abin da kowa, ba wanda ya san komai, ba wanda ya san shi sai wa? Sai Allah. Idan ka san wani abu, to ba gaibu ba ne. Kamar yadda wani a Iraki yake da aure ya san gaibu, sai aka rubuta takarda zuwa ga malamai na wasu ƙasashe ana neman ɗaukinsu akan wannan fitina ta da'awar gaibu da wani yake cewa ya sani. Sai malamin da aka kama takarda sai rubuta masa, idan ka isa ka san gaibu, ka faɗa mutane da suka zo wajenka sunana, shi ne nuna musu cewa ka san gaibu. Sai ya faɗin sunansa, sai bayar takarda ya ce ku je ku saurare shi abin zai karanta muku a takarda, kuma ya gaya muku ni wani irin mutum ne, ya gaya muku ya yanayi na yake, sadda kuka same ni a kwance nake ko a zaune nake. Ku kai mai takardar kawai da ya gaya muku amsar tambayar to ya san gaibu, in bai gaya muku ba to bai san gaibu. Ta haka ana zuwa aka ce mai ka faɗi sunan wanda ya rubuta takardar nan, fa buhita allazi kafa, bai iya ba da amsa. Kaga wannan yana bai san gaibu ba, shegantaka ce kawai da inadi kangara take kai zuwa ga wannan halaka. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya taba zuwa Urdun, sai tare da wata fitina ta wani yana da awar ilimin gaibu, shi ma ya san gaibu. Da haka Sheikh Albani ya ce mu je mu same shi. Malamai ilimi suka ce malam ko an je ba amfani, an yi mai bayani, an mai bayani, ya ce shi bai yadda ba. Duk ayin da za ka kawo masa mun kawo mai, duk hadisin da za ka kawo masa an kawo masa wala ma ya ce shi yana nan kan bakarsa, ba a gamsar da shi. Ya ce ta ba wanda ba tashi hankali ba ne, mu je mana. In kun kawo mai ayoyi, kun kawo mai hadisi, ya ke gani ba sai mu je. Ana zuwa aka ce mai ga malamai sun zo muƙabala da kai, ce na shirya, su shigo. Sheikh Albani yana shiga sai ce jama'a suna cewa ka san gaibu, ya ce ashe labari ya iske maka, na zo ne mai muƙabala. Sai ce bismillah. Sai Sheikh Albani ya ce to ina da sharadi a muƙabalan nan. Buɗe baki wannan malamin sai ya ce to me sharɗinka? Sai Albani ya ce to muƙabala ta ƙare.
Ka gama kawai.
Ai abin da muke rigima da kai a kansa shine me?
Ka san gaibu.
Ka san gaibu. Da nace maka ina da sharɗi sai ka karanta min sharɗin da kanka. Amma tun da kace menene sharɗin, ai ƙarya kake, munafiki ne, baka san gaibu ba ke. Shikenan muqabala ta kare. Ita ake ce asra muqabalatin fil alam, muqabalatu Sheikh Albani. Muqabala da a cikin sakanni an gama ta, ba wani tashin hankali, ba ta da jijiyoyin wuya. Ita ce wannan muqabalar Sheikh Albani da wannan zindiƙin. A sakanni an gama ta. Ka san gaibu? Eh, na san gaibu. To me zo da ku muqabala muka?
Yana da
Ina da sharɗi. To me sharɗin? Ai ka tashi aiki. Ai tunda ka san gaibu, baka ji abin da Allah ce qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi ghaiba. Kuma nan Allah ta'ala ke cewa ma kana Allah li yutli'akum 'ala al-ghaib. Kaga nashi ne kin ba wani san gaibu sai wa? Sai Allah. Dan da wani ya san gaibu to da bayan da za ka gan shi haka zai kasance ba. Duk wanda ya san cewa wuta za shi, da ya taɓa ƙoƙarin ya gyara. Duk wanda ya san aljanna za shi, sai ya shanta ke yin aiki. To amma sai Allah ya ɓoye, ba wanda ya san me yake a ɓoye. Wal i'malu fa sayarallahu a'malakum wa rasuluhu. Kowa ya aiki, aikin ka shine abin da za a gani. To da haka Allah ta'ala ce walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Allah na zabar wanda ya ga dama ne a cikin bayansa sai mai wahayi. Annabawa ba san gaibu ba, sai abin da ake musu wahayinsa. In ake musu wahayi Sai su karanta mutane ga abin da wahayin Allah ta'ala zo da shi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Allah na sauka mai da sako ne mai nauyi, yana sauka masa da wahayi. Wannan wahayin shi zai sa ga mutane ga abin da Allah ya ce ku yi, ga abin da Allah ya ce ku bari. Manzo babu abin da ke tsakanin shi Ubangiji sai dai mai isarwa. Ma ala rasuli illa al balagh. Aikin manzanni shine su isar da saƙon Allah subhanahu wataala ga bayi. Ce ma Allah ya sauka mun da waya ce kaza. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Aikin manzanni shine su ga ma ga saƙon Allah, ai masu wahayi su karantar da kai. In ka bi ka tsira, in ka karkace ka halaka. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lil kafirina lizalimin naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashluju bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. To sai Allah ta'ala ce fa aminu billahi wa rasulihi. Da haka ku yi imani da Allah da kuma manzansa, wa rusulihi da manzanninsa. Me yasa Allah ta'ala ce fa aminu billahi wa rasulihi? Saboda can da yake maka walakin Allah yattabi min rusulihi man yasha. Allah na zabar wanda ya ga dama cikin manzanninsa, a dinga saukar musu da wahayi, ana kama saƙon Allah subhanahu wataala, suna kama mutane. Da haka ku yi imani da Allah da waɗannan manzanni da suke zuwa muku wannan sako din. Wattaqu wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. In kuka yi imani kuka zama masu taqawa, falakum ajrun azim, kuna da lada mai girma a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda imaninku da yardar ku ga Allah subhanahu wataala da miƙa wuya da kuka zuwa gare shi, yadda da gaibu, yadda da cewa ba a bauta kowa sai Allah, Allah ne cewa mai da'a mai biyayya. Wannan yadda da kuka yi ta sa Allah ta'ala ce to in tu'minu, in kuka yi imani wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, falakum ajrun azim, kuma lada mai girma a wajen Allah subhanahu wataala. Wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirathus samawati wal ard Allahu ma ta'maluna khabir. Wala yahsabanna, Allah ta'ala ce kada su yi tsammani su zuwa yi allazina yabkhaluna bima atahum Allah min fadli, wanda suke yin rowa da abin da Allah ta'ala ya ba su na falalarsa, dukiya da Allah ta'ala ya baka, kar kai rowa da ita. Wanda suke rowa suke kin bar dukiyar su zakka, suna tsammanin wannan alkhairi ne gare su, bal huwa sharru lahum. Allah ta'ala ce wannan ba alkhairi ba ne, sharri ne a gare su. Sai yuqawquna ma baqilu bihi yawm alqiyamah, za a yi musu sakandami da wannan dukiyar a gobe alqiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard, Allah shike da gadin sammai da kasai, mallakar Allah ce. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah ya kasance mai baku labari dangane ga abin da kuke aikatawa. Lafazin wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi wa khairan lahum, waɗanda Allah ba mu dukiya ba sa zakka ba sa sadaka, haka malamai suka fasa sadaka da zakka. Wasu suka ce sadakar ita ce zakkar, wasu suka ce zakka daban sadaka daban. Ana iya kiran zakka da sunan sadaka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ana iya ce ma zakka sadaka, ana iya kuma ce ma sadakar zakka, kuma kowanne na iya zama zaman kansa. Idan ka amfani da zakka a matsayin sadaka yayi, islahin yayi. In ka amfani da sadaka a matsayin zakka, islahin yayi. Idan kuma suka zo tare, to kowanne zai riƙe islahinsa. Sai a ce zakka maftarra Allahu li ibadihi idza balagha hawlan kamilan, was-sadaqa ma yukhraju fil mal istihbaban. Zakka ya zama ce nan wajibcin da ake fitarwa na shekara idan dukiya ta haura shekara kuma ta kai nisabi. Ita kuma sadaka sai a ce abin da kake bayarwa don neman lada istihbaban lillah. An fahimta? To sai Allah ta'ala ce wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum. Kada masu rowa wanda ba sa ba da zakka Su yi tsammanin wannan alkhairi ne gare su. Allah ta'ala ce ma atahumullahu min fadli, daga abin da Allah ya ba su na falalarsa. Dukiyar ta Allah ce, ba ta ku bace. Duk wanda ya gina dukiya ba wani ƙoƙari ya Allah ba shi. Dan wani ya fika wahala, yana can kuma cikin rana, yana saran itace, amma bai arzikin ba. Kai kana inuwa cikin AC ka tara makudan kuɗi, wace wahala kai shi? Wani da ko yake tun safe har yamma ba zai samu sama da 2,000 ba. Ga iyali suna jiransa, ga bukatarsa. Wani kwadago yake ya je gini tun safe yana ɗaukan kankare yana kaiwa sama, amma a tashi ba zai wuce naira 2,500 ba. Kai kuma ka zo kana ofis ka samu miliyan 2,500 ka linka shi. Ba wani ƙoƙari ka bi shi ba, wahala ka bi shi ba. Haka Allah ta'ala ke raba arzikin. Nahnu qasamna bainakum ma'ishatakum fil hayatid dunya. Allah ne ke raba dukiyar sai da ya ga dama. Sannan Allah ta'ala ya sanya dukiya a hannun wasu, bai sanya ta a hannun wasu ba. Dan me? Liyattakhidha ba'dukum ba'dan sikhriya, dan ku doki laborori a tsakaninku. In ka da kuɗi na da kuɗi, waye zai je kwashe wani shadda gidansa? Ka da kuɗi na da kuɗi, waye zai mun jinin gidana? Ka da kuɗi na da kuɗi, waye zai mun wanki? Ka da kuɗi na da kuɗi, waye zai je kwashe shara? To sai Allah ya raba arziki, ya ba mu wasu ya hana mu wasu. Ba don waɗanda ya ba mu ƙoƙari suka yi ba, ba don wanda ba ba su laifi suka yi ma Allah ba. An fahimta? To kai da Allah ba mu dukiyar ya baka jarabawa ne. Jarabta kai ya ga cikin 40 za ka ci ɗaya? A 40 Allah yake zo ka ci maki ɗaya, amma haka kuma wani ke kasa cin maki ɗaya. An baka dukiya miliyan 2 zuwa sama, zakka ta shiga cikinsu. Saboda tausaya ma talakawa, sai Allah ta'ala ya ce raba ta 40, kada kika so ɗaya ka ba mabukata. Kuma wannan 40 ɗin ma sai sun shekara a hannunka. Wanda yake naira miliyan 2 a yau, ba ce ka ɗauki zakka ka bayar ba, har sai sun shekara ba su ji ƙasa da haka ba. To daga shekara biyu, daga shekara ɗayan nan, duk abin da ya haura wannan nisabin, to za ka raba ne gida 40, ka riƙe kaso 39 naka ne halal malak. Ka ɗauko kaso ɗaya cikin 40 nan sai ka ba mutane. Wanda ke da miliyan 40 nawa ce zakarsa shekara? Miliyan 1. Miliyan 1. Amma sai dinga jin ƙyashin bayarwa, ya ji zafi, ba zai iya ciyarwa ya bayar ba. Yana takaici ɗauka ya bayar, ce kun san kuɗi kuwa? In ya ƙirga ya ƙirga ya ƙirga ya ƙirga sai ga wai miliyan 1, miliyan 1. Ta yaya za a ba mu talaka miliyan wanda ba san kuɗi ba? Bai kamata a lalata kuɗi ba. Sai kasa bayarwa. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha. Ya dinga hana ka bar zakka. Ita kuma zakka, suratu bara'a ta yi bayanin yadda ake matsala da ita. Duk wanda bai ba da zakka ba, innal ladzina yaknizuna adh-dhahaba wal allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda thumma la yunfiqunaha wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim yawma tuhma 'alayha fi yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqul azaba bima kuntum taknizun.
يحمى عليها. هذا
Dukiya da ka tara ka kike zakka a cikinta, Allah ta'ala zai zo maka ita ne a gobe alƙiyama, sai a yi maka lalas da ita. Lalas shine za a dinga ƙona ka da ita, a mai narkakkiyar dalma, ana zuba maka ita a fuskarka, ana zuba maka ita a bayanka, ana zuba maka ita a sasannin jikinka, gefe da gefe, hagu da dama. Malamai suka ce me yasa za a ƙona maka gabanka da bayanka da dama da hagunka? Saboda wanda zai zo neman zakkar wajenka, tinkara ka yake yi, sai ka ji ba daɗi, sai ka juya mai baya. Fuskar da ka juya za a ƙona ta, gefen da ka juya mai za a ƙona shi, bayan da ka ba shi ma za a ƙona shi. Ba dai ka ƙi ka tsansa wani ɗan uwanka mai neman haƙƙin Allah ba, sai a maka hukuba da wannan dukiya.
Hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya ki ba da zakka ta dukiyarsa, za a zo cikin kabarinsa, Allah ta'ala ya samar da wani aqra shuja, kumurci, bakin maciji mai fasakai wanda yake ɗigo biyu a kansa ko ɗigo ɗaya a jikinsa, gashi baki an mai kuma fedin na kansa yana walƙiya saboda nan gefen zai fari-fari, sai zo ya rataye a jikinka, sai ya kalle ka, sai sari fuskarka, sai ce ana malukan lazi kan nasta, ni ce duke ka wadda ka taskace. Ya dawo nan gefenka na dama ya sare ka, ce ana malukan lazi kan nasta, ni ce duke ka wadda ka tara ka kiba da zakka ciki. Ya dawo hagu, haka zai nannaɗe jikinka, sai ya dawo da kansa ya fasa shi a goshinka. Haka zai dinga sare ka ila yawmil qiyamati, har alƙiyama ta tsaya, saboda ka kika ba da zakka. Allah zai maka wannan ubar, Allah zai maka wannan kamun damkar wadda baka da inda zaka tsere da ita. Me ya ja maka wannan? Rashin ba da zakka. Wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum. Wanda suke rowar duke da Allah ya ba su, ba sa zakka a cikin ta, kasu tsammanin wani alkhairi ne a gare su, ƙarin kuɗi ce a wajen su. Bal huwa sharrun lahum. Allah ce bari dai wannan sharri ne suka tanda makansu, sharri ne. Wani ya tattaro zakar zai bayar, sai shaidan ya ziga shi, sai Allah ta'ala ce a gaya masa sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Za a yi musu sakandami da wannan dukiyar ta zo ta zama yi musu bala'i a gobe al-qiyama, kamar kaɗe ta ɓarya a tsaye za ka yi da ita. To wannan sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, wannan dukiyar ce za a yi maka ƙarfe da ita a wuyanka, ana jawo ka da ita, ana jawo ka, ana kai ne ka ƙi ba da zakka, kai ne ka ƙi ba da haƙƙin Allah. Jama'a, menene kaso 1 bisa 40? Me kaso 1 bisa 40? Ba fa ƙwace ma dukiyar akai, ɗaya cikin 40 aka ce ka bayar. Amma wallahi wani ya shekara 10 ba da zakka. Ɗazin cikin azumin nan wasu ke tambaya ta, wai babansu tsawon shekara 7 da sun san bai zakka ba, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa, ya mutu. Shi ne ake mun tambaya, to yanzu wasu daga cikin yaran sun ce an ji labarin ya ce kusan shekara 7 da bai ba da zakka ba, kuma Allah mai rasuwa. Shin za a cire mai zakkar yanzu kafin a raba gadon, ko kuma ya lamarin zai kasance? Wasu yayan sun yadda a cire, wasu sun ce a ta faɗi gare shi. Kamar azumi ne da sallah, idan baka cire ba, baka yi azumi ba ka mutu, an ce ba za a rama maka ba. Kamar sallah ce kana jinya baka iya samun dama kai wannan sallah ba, ita ma ta faɗi gare ka. Wallahi malam, cikin azumi na kamar tambayar. Jama'a, ku yi wa kawunan ku gata da dukiyarku, ku yi wa kanku gata da dukiyarku, iyalinku wallahi ba lalle ba ne su mau gata da dukiyarku, wallahi ba lalle ba ne su mau. Tun ka da rai ka yaki alkhairi dukiyarka. Bawan kuɗi shine wanda zai tara su, bawan Allah kuma wanda ya amfani da kuɗin wajen neman yardar Allah. Me za ka da kuɗi? Me ni har yanzu wallahi ban fahimci me yake da kuɗi ba. Allah, a tara kuɗi har yanzu duk wayan nan nawa, wallahi tallahi yanzu ban gane. A tara kuɗi kawai, to ai me da su? Su kuɗi, idan aka ce kuɗi shine zikiriyat. Na taɓa kaza da kuɗi, na taɓa kaza da kuɗi, na taɓa sayan kaza, na taɓa babawa da kaza, wannan su ne kuɗi. Amma ina da kaza, ina da kaza, wannan ba kuɗi ba ne.
Gado ne, gadi ne mutum.
Wannan ba kuɗi bace, sunansa wahala. Shi yasa hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa dukiya ba komai bace illa man qala bi yadihi hakaza wa hakaza wa hakaza wa hakaza. Dukiya ba komai bace illa wanda ya iya bare ta gabansa, bayansa, damansa, hagunsa, yana bare ita, shine dukiya. Amma mutumin da ya ɓoye kuɗi ya ƙi bayar, yana tarawa, Wannan wahala yake sha jama'a, wahala ce. Ka ciyar da dukiyarka saboda Allah, sannan kuma akwai zakka a kanka. Amma wani zai shiru ya ki ba da haƙƙin Allah, wai saboda kada ƴan uwansa su gane cewa ga iya adadin dukiyarsa. Ko wanda ce malam matsalar talakawa ba ka san talakawa ba ne, sai za ka ce mana magana irin wannan. Yace yanzu kana fitar da zakka, ka zo ka ce ma danginka ga zakkar ka fitar, to tsayawa za su yi sai su yi lissafi, sai su buga times 40, su buga ta gida 40, su ce ashe wani arzikinsa ya kai kaza. In ka ce ga zakka ka fitar miliyan 10, wannan ya nuna nawa gare ka kenan? Miliyan 400 kenan. Ka ba ma wannan 500,000, ka ba ma wancan 500, sai yan wanka su koma tattara nawa ka baka? 500 ya bani. Kai nawa ya baka? Miliyan 1 bani. Kai nawa ka baki? 250. Sai kalkula kalkula da ce zakkar Alhaji wani ta kai kaza, to kudinsa times 40 ya kai kaza. Shege kuma baya taimakon mu. Haka shi kenan talaka yake. Ina ruwanka? Abin da aka ce a baka an baka, me kuma na wani bindidi? An ce ka zo ka wanda kuma bai baka ba shi kuma mai matsayinsa. To zakka, kar ku dinga wasa da zakka. Mata kuna da kuɗaɗe aje, ku dinga zakka. Dukiya ko tawayin aka aji ta kai nisabi a fitar mata da zakka, har ta maraya. Dan ba matsayaci ba ne shi mai kuɗi ne. Domin akwai maraya baban mutane. Marayan zaka mutu aka bar mai kuɗi, an raba an bashi biliyan 2 da miliyan 500 aka ce aje masa. Wannan maraya sunansa. Kuma Allah ce wala tu'tul sufa amwalahum amwalahum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum minha waksuhum wa qul lahum qawlan ma'rufa.
التي جعل
A ga musu kyakkyawar magana, ga kuɗin ka to za a dinga taɓa a hankali, ana kuma juya ma saboda kar zakka ta wata cinye. Za mu zo kansa cikin sunan nisabi. To dole ne a yi zakka, shi ne zaman lafiyar al'umma musulmai. Kuma idan ana zakka, hanya ce daga cikin hanyar da suke ɗauke talauci da fatara a cikin mutane. Rashin zakka kuma yana ƙara kawo talauci da bala'i. Jama'a, mu ji tsoron Allah mai zakka. Wallahi ma da kuɗi, wallahi ma da kuɗi. In ba ku da su, ni ina da su, ni na san kaina. To kuma kowa ji tsoron Allah, yanda ni na san kaina, kai ma ka san kana da su, to kowa ya dinga zakka. Ba dalilin zan ce ni ban da kuɗi, ƙarya ce, ina da su alhamdulillah. To kuma ba cewa kai kuma gobe ka zo ku gida nan baka ba, ya zaman ka bari sai zakar ta yi. 10,000 kuɗi ne, 100,000 kuɗi ne, miliyan 1 kuɗi ne, biliyan 1 kuɗi ne. To ba wanda zai kuma zai tambayin nawa gare ka, wannan ba aikinka ba ne, ba ruwan naka, ba ruwan ka na. In 10,000 ce dai ta wuce halal malak, in 100,000 ce dai ta wuce, to kuma kowa nan nashi. To duk wanda nasu suka kai zakka, to ji tsoron Allah tar zakka a cikin su. Wallahi ba ƙaramin mai imani ba ne ki bar zakka. Wallahi wani malamin mu yana gaya mu, Sheikh Abdulwahab babanmu, hafizahullah wa ra'ahu, ana neman wani taimako ne, wani dan kuɗi ne haka zaka dinga masu kuɗi magana ba su bayar ba. Muna zaune sai na kama bala'i na ce wannan masu kuɗin marotan banza ga ku da kuɗi ba ku ɗauka ku bayar ba. Na gama bala'i na da musiba ta yana saurari na. Eh dariya ya ce mahaukacin banza, nan ba ka da ko sisi ne kake musiba, inda ka da kuɗin ba za ka so kai maka wannan musibar. Ya ce kuna ganin masu kuɗin nan, kuna ganin laifinsu, wallahi suna jin zafin kuɗinsu. Wani baka san halin da yake ciki ba, shi zaka ji mai kallon kuɗi kai kana ga yaƙi ba da zakka. Ya ce bari ka ji, muna jami'a lokacin suna Madina, ya ce kafin a ce kwabo suna ta wa'azi, suna ganin laifin masu kuɗi ba sa ba da zakka. Sai yana can sai ya fara sana'a, yana saro bargo, in an ba shi scholarship iyalinsa suna cin, ya cire kuɗin da iyali za su ci ya tura ma 'yan uwansa, sai so bargo irin na lulluɓa, Sai ya yi kuwa dinga sayarwa a Najeriya. Da haka ya sai filinsa, gidansa da ka sani na sharaɗa, da haka ya sai filinsa, ba sadaka aka ba shi ba, ba sadaka ba ce. Kuɗi ya za a dinga sayan shi lokacin wajen 300,000 ya sai shi wajen shekara 30 yanzu. Haka ya dinga wannan wahalar. Sai ce lokacin da yake ta turo kayan, shi wanda ake turo mu kayan yana sayarwa a nan, sai buga mai waya ce haka rama kallaci ham, ya ce kuɗin nan ba sun isa zakka. Lokacin zakka ya ce eh malam kuɗi zai isa zakka. Ce kai yaushe kuɗi ya sun kai zakka? Ya ce malam sun kai zakka. Malam ce na fi minti 30 na lissafa kuɗin nan, in lissafa ya ce wai. Ya ce a lokacin na ji yadda ake cire kuɗi, ashe sai an yi da gaske ake cire kuɗi. Ya ce na fitar da zakkan, na kalli kuɗin a gefe, sai Allah ya samu natsuwa cewa wannan shi ne albarkar dukiya. Sai bayar. Ya ce to ko don ka dinga kasuwanci kana fitar zakka, ya kamata ka dinga kasuwanci don ka dinga jin daɗin da za ka ji kana ba mutane zakka. Kai Allah bai jarabce ka da zuwa karɓa wajen su bai ce ya kamata ka dinga kasuwanci. Ya ce ku ƙyale masu kuɗi, in Allah ya sa imani ya bugo musu bayar, in aka kwana biyu kaga ba su bayar ba ƙyale su. Ya ce kuɗi zaƙi gare su, da ga kuɗi sai an daure za a bayar zakarsu. Akwai mutanen da suke ma'alla wayo, akwai mutanen da suke ma'alla wayo a wajen bayar zakka. Misali, kana sayar da atamfa ta yi kwance ba a sayar ba, kwana biyu ba a sayar ba, tun design ɗin bara suna na asto aje. Da haka idan ya zo da Ramadan sai ga ai gobarar titi ta zo, ya yadda zai zakar. Idan ya fitar da kuɗin ya ga cewa ya fitar da kuɗi da yawa, sai ɗauko waɗancan atamfar da ta yi kwante wadda bai iya sayarwa ba, sai ya mata kuɗi, sai ɗebo kuɗin ya dawo da su cikin dukiyarsa, sai ya ware atamfar, sai dinga bin layi layi ana ba mata atamfa ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai, ana a Alhaji ai ba dama duk shekara sai ya ba mu atamfa. Wannan wai mai imani ne a 'yan kasuwa da ya yarda da cewa zai fitar da zakar, amma ba zai ba da kuɗin ba saboda yana jin ciwon kuɗin, to bari ya ba da kayan amar da kuɗin. Duk wanda ya wannan zakarsa ba ta yi ba, ba ta yi ba, ba ma Allah wani kuɗin za ka bayar. To akwai kuma mutane masu shege zuciya malam, masu mutaccen zuciya, wani duk shekara wasu ya zo an bai zakka. Irin wannan ku cire su a lissafi, ba su da zuciya. In dai zakka ce mai sunan zakka, an ɗauki 500,000 an baka zakka miliyan 1, me za ka dawo yanzu? In dai kana da zuciya, ba ana ba mafhumin zakka ba ne a baka ka je ka kashe ba. Wani ya taba gaya mai ce wani ya zo malam ce in ban da raina hankali na bashi zakka, wai ba sai sake dawa. Wai sai ce Alhaji abin nan da aka yi fa bara kar a manta ba, saboda na ga amfanin sa wallahi. Ai da ka bani zakkan nan koma gida ne sai ta kare sannan na fara fitowa, sai ta kare sannan ne fitowa. Ya ja to kai ba ai kaga bai kamata saka, inda wannan mutumin ba mai zuciya ba ne, ba mai zuciya ba ne. Zakkar da za a baka so ake yi, bari ku ji fikin zakka. Idan mutane na tare kusa da talauci, to annoba ce a cikin ku. In talaka na cikin ku wallahi annoba ce. To abin da ake yi, ni zan fitar da zakka ta miliyan 10, malam Maki zai fitar da ta miliyan 10, malam Zuwa zai fitar da ta miliyan 10, malam zai fitar da Faruk zai fitar da ta miliyan kaza. To sai mu zo mu tattara talakawa unguwarmu da ƴan uwanmu, to mu rarraba masu. Ba dole duka kowa sai an bashi ba. Irin wannan zakar da za a shiga layi a ɗauko ɗan sanda ko ɗan hizba ko kuma mai jan kwala a ce a dinga dukan su shiga layi ana sa 2,000 a ambulan. Shekaran jiya nake kallon abokina Abubakar Salihu Zaria, ya ce wa ya haɗe wani abokin sai ce masha Allah malam gwada muka haɗu, ka zo zan fitar da zakka. Yana zuwa sai miƙo mai ambulan, sai ya gansa kuɗi ƙwaya biyu a ciki, yana ce Allah sa dala ce, Allah sa dala ce. Ka ga dala ce yana da wajen 150,000 kenan. Da ya buɗe sai ga naira dubu dubu ne guda biyu a ciki, sai yake tsammanin kuɗin mai ɗinsa ne da ya kashe ya zo.
Ya ce to ka bani kuɗi mai saura zakkar. Ya ce ta ita ce zakkar mana. Zama tsabar renin wayo har ka dinga ce mu in zo gida. To 2,000 zakka ce? Jama'a ba cewa ke sai ka ba kowa ba. Ka fitar da zakkar 100,000 raba ta gida biyu, ba wannan 50,000 ba wannan 50,000, kalas. Sun samu jari. In ka gida ba mutum ɗaya. Wata shekarar suna ci gaba ne, suna ci gaba ne, wata za su ba mu wani zakka. Kai kuma yanzu da izinin Allah ta'ala baɗi in ka zo dukiya ta ƙara haɓaka, wataƙila za ka ba mutum huɗu. Wannan shi ne fiƙin zakka jama'a. Zakka kai ka tsarkake dukiyarka daga datti zuwa ga kyawu, shi kuma ka zakke shi ka tsarkake shi daga talauci zuwa kuɗi. Amma an baka 2,000 5,000, kai an yi ko eh na taɓa cin zakka 50,000, billahi lazi an taɓa bani 50,000 ka ce zakka ce malamin ce masha Allah masha Allah. To banda wani wallahi ba wanda ya taɓa ban zakka. Zakka dai a ce ga zakka mu talaka wannan a kawo a ba mala in ka ba mu an wahe mu shiga gida sai baɗi. Shi baɗi mu ƙara buga waya mu ce to ka ƙara wannan abu fa da kai. Wallahi an dai taɓa ban zakka 50,000, daga ita ban san wani taɓa ban zakka. Ko mu ba mu cancanta ba ne malam, ko duk abokan mu talakawa ne ba masu. Ala rawi ya ce in ka ba mu zakka ba ta yi ba, ba mu daga cikin da Allah ce gaba. In baka ba mu goma za mu daina zagin ka ba makir honda. Cewa na baya zakka in ya mutu kar ku je jana'izarsa. Jama'a zakka ba ɓoye ta ake ba, fito da ita ake. Ni dai wallahi iya gaskiya ta nake gaya muku, wallahi mutane san suna zakka ta Allah da annabi. Na rantsi da Allah ba su wuce mutum biyar ba. Wallahi tallahi ban san sama da mutum biyar da suke zakka tsakanin Allah. Allah ba sani. Ko ba cewa ka ɓoye ba, in dai addini ce zakka, yanda ka zo masallaci muke sallah da kai haka zaka dinga fitar da zakka kowa yana gani. Ni dai wallahi in ka ce mu in kama sama da mutum biyar da na san suna zakka, wallahi ban san sama da mutum biyar. Shi ma ɗayan labari aka bani aka ce yana taimaka ma yaransa na shago a duk shekara ɗan ba su miliyan 2 a zakka, wanda baya da fili ya fili, wanda baya da gida ya je fara gini, wanda baya da abin hawa ya samu. Yaransa ne suka faɗo namu a kasuwa kuma na ji daɗi. Na ji daɗin haka. Wasu ba zakka suke ba, lissafi kawai aiki sai a ce wahala ce ka yi ta shekara a baka wani abu shi ke. Jama'a mu dinga yi, tana ɗebe talauci a cikin mutane, kuma kana ɗauke ta kai ta wani gari inda aka fita da ita nan za a ba da ita. Yanzu ka ba malam gagon zakka ba sai ƙara aure ko ba za ƙara ba? Tsoron mata ka ke sa kuma tsora ka je kuna sauran tafsiri na jima ka ce mata ni na faɗa, na san kana so ne shi yasa na faɗi. Eh, mata sun ce mu wai da Allah malam addu'a nan da ake ta shekaran jiya suka ce a janye ta da Allah. Uwar ta kira ni ta ce ta ga mu a Facebook don Allah mala janye ta. Kun zo wace addu'a ce? Ba mun ce mai ɗaya ba Allah sai ya ƙara ba, wadda ba ta so a ƙara Allah tilasta ta a ƙara mata. Ta ce don Allah malam muna son ka, muna son karatunka, kar ka samu tsane ka. Don Allah a janye maganar nan. To me ra'ayinku? Mu janye addu'ar nan masu daidai su gaba zama daidai. To ni na kan katanga. Ni na kan katanga. Wadda ba ta so kara yi mata, wadda take so a yi mata. A'a, ni na san zurfin ruwan, kar ku zurma ni. Wadda take so Allah za a yi mata, wadda ba ta so to manzo Allah ma ya zama da na Khadija ita kadai shikenan. Ha, to ni wawa ne. Kasa da mata sun gani ce ga mugun nan. Allah zai. Walillahi mirasu samawati wal ard. Allah shike da mulkin samai da garin samai da kasai gaba ɗaya. Wallahu ma ta'maluna khabir. Allah ne ba ku labari na gani abin da kuke aikatawa. Na'am, muna tata da waqful walidain.
Na gudunmuwa ta naira 2,000 a wata a account ɗin wannan masallaci na Imam Ahmad bin Hanbal da ke Jaiz Bank, 0010966800. Lambar masallaci kuma 091 6222 70626. Na bismillah.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allah ta'ala ya ce laqad sami'a Allahu qawla allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya'a bighayri haqqin wa naqulu zuqu 'adhab al-hariq. Allah ta'ala ce wallahi haqiqa sami'a Allahu qawla allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Lalle haqiqa Allah ya ji maganar nan ta wanda suka ce inna Allaha faqirun, lalle Allah mabukaci ne, Allah baya da, wa nahnu aghniya, suka ce su ne masu wadata. Allah ta sanatu ma qalu, da sannu za mu rubuta wannan mummunan magana suka faɗi, wa qatluhumul anbiya bighairi haqqin, da kuma kashi annabawa da suka yi, za mu rubuta wannan shi ma ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu zuqu azabal hariq, a gobe alqiyama sai mu ga musu kudan dani azabar wuta ta hariq. Allah sai da rinke ce wallahi haqiqa sami Allah, Allah ya ji, Allah yana ji. Kamar da ce laqad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakum. Allah ya ji abin da suka faɗi, ce laqad wallahi haqiqa sami Allah, Allah ya ji qawlan ladina qalu inna Allaha faqir wa nahnu aghniya. Maganin da wasu suke cewa Allah mabukaci ne, su ne mawadata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yahudu ba ƙananan ɗaya babban albarka ba ne. Sayyidina Abubakar, malamai suka ce dalilin sauka wannan ayar, ya ji ya samu wani bayahudi da ake ce ma a menene sunan zamani? Malamai suka ce ayar ta sauka ne akan Huyay ibn Akhtab, wasu suka ce akan Funnas ibn Azura. Ya sayyidina Abubakar ya same shi a wani gida suna ta bautar su, sai ce ku kun sani cewa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi gaskiya ne, akwai shi a Taura, akwai shi a Injila, dan me yasa ba za ku narke ba yanzu ku zo ku bi shi? Sai suka suna cewa su ba za su bi Allah ba. Saboda me? Yaya za yi Allah ta'ala ce a bashi rance? Su ya za su bi mai buƙata? Ya za su bi wanda yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira? Ya hana mu cin bashi da riba, mu kuma yanzu yana karɓar bashi da riba a wajen mu. Ya za yi Allah da yake baya da kuma shi zai ci a bauta masa, to mu ba za mu bi shi. Wannan ita ce maganar su. Sayyidina Abubakar ya jin wannan maganar da shi Funnas ya faɗa, sai ɗaga mai kabra mai mari ya cifar da shi tukunna. Shi ne Funnas sai tashi zo jin manzala sallallahu alaihi wasallam, Ya ce ya Muhammad, ga abin da Abubakar ya mun, ya tambaye ni me yasa ba za mu bi ka ba? Ya ce ba za mu bi ka ba saboda Allah ka mabukaci ne, Allah ka baya da, kawai ki ba mun mari, to ba za mu yadda ba. Nan take sai Allah ta'ala suka da wani aya. Afwan, ya ce sayyidina Abubakar ya dake shi, sai sayyidina Abubakar manzo Allah sai tambaye shi me ya maka dake shi? Sai ce cewa ai Allah baya da mu kuma mu su kuma su suke da shi, shi yasa na kiba mai mari. Sai ce ƙarya yake mun, ni ban faɗi haka ba. Sai Allah ta'ala saukar da ayar dan ya ƙaryata wannan ba Yahudi, ya gaskata sayyidina Abubakar. Ce laqad sami'a Allahu qawla allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Lalle hakika Allah ya ji maganar nan da waɗanda suka kafirce wanda suka ce Allah shine mabukaci su kuma su ne mawadata. Sun riga sun faɗi maganar, sai ta zo da sigatul madi. Allah sai ce sanaktub, ya zo da mudari. Allah ce da sannu za mu rubuta abin da suka faɗi. Wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqi, da kashe annabawa da suka yi ba tare da haƙƙi ba. An kashe annabi Shu'aib, an kashe annabi Yahya, an kashe annabi Zakariya, duk kashe su aka yi. Allah ce wannan laifin za mu rubuta shi ba. Da haka kaga ba ƙananan mujirmai ba ne ke, ba ƙananan fasikai ba ne har za su kashe annaba bai gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu, sai Allah ce mu kuma za mu ce musu,
ذوقوا عذاب.
ba sun ce wa nahnu aghniya ba, sun zo da azama. Sai Allah ce wa naqulu, mu ma za mu ce zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azabar mai ƙuna a gobe alƙiyama. Zalika bima qaddamat aydikum, wannan sakamako ne ga abin da daman ku hannayenku so gabatar. An faɗi cewa aydikum saboda hannu ake manyan manyan laifuka, kamar abin da suka kama shi da hannunsu, ana nufin abin da suka tsuruta da hannayensu na laifi sun cancanci ukubar Allah subhanahu wataala da wannan. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah bai kasance mai yawan zalunci ba ga bayi ba. Ya zo da zallamin ne saboda ya zo da sigar abid, ba wai yana ƙaramin zalunci ba, saboda abid bayi jami'in abd, kun fahimta? Ba yana nufin zallamin mai yawan zalunci ya zama yanayin ɗan kaɗan ba mai yawa yake ba, ba haka ake nufi ba. Allah baya zalunci, manyan da ƙananan duk Allah baya yi. Allah baya yi. Allazina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tina bi qurbanin ta'kuluhu an-nar. Su wa waɗannan mutanen su ne wanda suka ce Allah ayya muna alƙawari na ƙarya fa, suka kirkira alƙawarin ƙarya suka faɗa cewa kada mu yi imani har sai manzo ya zo muna da aya mu'jiza wadda take kusantar da mu zuwa ga Allah din, ya zo da abin da wuta za ta sauko da shi daga sama da ci wannan abin. Allah ce ga ya musu ƙarya kuke yi. Qul qad ja'akum rusulun min qabli, ai manzanni sun zo muku da ayoyi, sun zo muku da mu'jizozi kafin ni.
وبالذي قلت وبالذي
Billazi wa billazi qultum bil bayyinati, sun zo muku da hujjoji kafin ni da irin wannan abin da kuke nema din. Wa billazi qultum falima qataltumuhu in kuntum sadiqin. In dai gaskiya kuke son aka muku da hujja, me yasa kuka kashe wannan annabawa? Da kuka ce zo muku da hujjoji, sun zo muku ga bai gaskiya bayyana a gaban ku, amma ku kashe annabawa. Dan me yasa ku kashe sun ji kuna da gaskiya? Fa in kazzabuka, in sun kareta ka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad kuzziba rusulun min qablika, ai ba kai ne faro ba, sun kareta manzanni kafin kai ka zo.
صلى الله
Ja'u bil bayyinati, sun zo musu da ayoyi bayyanannu, wa zuburi, da kuma hujjoji na tsoratarwa, wal kitabil muni, da kuma littafi mai wanda ke mai haskakawa. Amma wannan bai sa suka iya zama masu gaskiya ba, bai iya sa suka zama mutanen kirki ba, bai iya sa suka bar abin da suka tsare ta annabawa a kansa ba. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala tsine musu albarka, kuma yake ƙarya kuke, babu annabin da kuke wani alƙawarin da shi. Ina ganin za mu yi fasar aya ta gaba ko mu tsaya kanta tukunna, saboda akwai jawabi da nake so mu yi. Sai mu tashi kan kullu nafsin za'iqatul maut a kan aya ta 185 insha Allah ta'ala. In Allah ba mu dama mu gama sura gobe sai mu gama, in Allah bai yi ba kuma sai mu bari sai jibi mu kammala ta. Abinda nake son ja hankalin mu akai yan uwa, kafafen sada zumunta sun ɗauki ɗimi Sun ya mutsi daga shekaran jiya zuwa yau, musamman ma daga jiya, akan abin da ya shafi muƙabalar za a yi gobe a garin Bauchi tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin tauhidi da mushrikai, tsakanin sunna kuma da bid'a. Ni wallahi na tsammanin al'umma sun gane, ashe aiki na nan kwanci a baya. Malam Idris Abdulaziz kowa san mutum ne mai kaushi, mutum ne mai zafi, yana iya karo da kowa kuma ya kwance sa lafiya da babu ne dame shi. Ban sani ba ko saboda yana da kuɗi ne shi zake yi ma mutane abin da ya ga dama, ko menene da Allahu alam, ko halitta ce Allahu alam. Amma duk inda gaskiya ta zo, tsayawa ake a kalli waye ya faɗi ta, ba wai ita gaskiya ake kallo ba wanda ya faɗi ta. Ya yi maganganu wanda ya fusata ɗan bidiya, ya fusata ɗan Tijjaniya, sun haukace, sun ɗimauci, sun shiga shirme da habganiya, sun kai ƙara irin abin da suka mun yi a Kano na tsiye da muka ba Jabbar. Yana faɗin abubuwan da babu su, yana kawo abubuwan da babu, yana kore kuma abubuwan da suke akwai su. Alhamdulillah, Allah ya yi amfani da yawa daga cikin malamai, an kai shi ƙasa kuma an yanke mai hukuncin kisa, yana kuma prison har yanzu. Muna jira gama appeal domin a zartar da wani hukunci cikin taimakon Allah subhanahu wataala. Malam Idris ya zo magana cewa ba ma buƙatar taimakon shehunai, yake ba ma buƙatar taimako ga Shehu Tijjani, ba ma buƙatar taimakon Shehu Ibrahim Nyass, ba ma buƙatar na Shehu Abdulkadir Jilani, ba ma buƙatar na Shehu Usmanu. Yace kai hatta da taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma neman shi. Wannan shine lafazin da ya faɗi. Sai aka ce ya bar musulunci, ya yarda. Lalle lalle a hukumar shari'a ta sa mai tsiye a zuwa turke shi, ya zo ya nuna wannan maganar a ina samo ta. To sai ka dinga tsammanin mutane sun gane addini, ashe ba su gane. Wai kullum da kake cewa ihdinas siratal mustaqim, da zaka zo kana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai muke bautawa kuma kai muke neman taimakon ka kadai. Me ne kuma Idris ne kuma magana? Me ne sa? Ku kalli tafsirin aya. Allah bai fara gabatar da taimako ba sai da ya fara gabatar da bautarsa, domin duk abin da zai biyo bayan gane Allah ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Sai aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan na Allah ne gaba ɗaya. Iyyaka na'budu, bauta ta Allah ce. Al-isti'ana, mu ne muke neman taimakon ya taimake mu. Mu muke neman taimako. Nan sarki tubabben sarkin Kano Sanusi Lamido ya zo irin wannan maganar, ya ce duk wanda zai faɗi ya ce Shehu, ya ce kayi shirka. Duk wanda kira Shehu Tijjani ce ya yi shirka. Saboda mai shi Shehu in zai faɗi wa zai kira? Kai mai zaba ka kira Allah ba? In ban da ɓacewa da kama tasha ta daji, mutane ba ku da tauhidi, har a zuwa samu tsageru su ce a zo za a yi muƙabala. To ita wannan muƙabalar ni a fahimta ta ba ta buƙatar ɓata lokaci, ba ta buƙatar gayya. Wanda ya faɗe ta ya ishe ta, Malam Idris ya ishe ta, ba sai an ji an kai mai ɗauki da gudunmawa ba. Ma yanzu aka raji zaratan matasa na sunna sun kama hanya suna tafiya Bauchi dan je su je su shiga cikin muƙabalar. Suka ce mai idan da manya-manya za a yi, to shi ya yi da manyan, inda matasa kuma za a yi, to kare zauna ya bar matasan sunna su zauna su. Saboda ba aƙidar sa bace, aƙidar musulunci ce baɗi.
Kwarai.
Duk muna kanta, dukkanmu taimakon Allah kaɗai muke nema. Duk wanda ta ji aƙidar mu, Duk hukuncin da kuka zartar Malam Idris, ku zartar mu shi. Dukkanmu wannan ita ce aqidar. Ku yaushe kuka gane Allah? Yaushe in bidiya zai gane Allah? Yaushe kuka san Allah? Balle ya ku zo kuna wannan magana. Duk shegantakar da kuke da shirkar da kuke yi da bauta muku da ake yi, ku kuna da bakin magana ne? Inda shari'ar musulunci ya kira duk ba kai kuma kabartar tarihi ba.
Da zagin manzo Allah sallallahu alaihi da suke yi.
Ka duba gan duk aibata manzon Allah sallallahu alaihi da ake, baka taɓa ganin Ahlus sunna yayi shi. Duk zagi da cin mutunci Allah sallallahu alaihi wajen sa yake fitowa.
Kwarai da gaske. Abdul Iyas ba nasu ba.
Duk a wajen sa yake fitowa, ba za ka shi wajen Ahlus sunna. To ku kuna da bakin magana? Har kuna da bakin magana? Ku da malaman ku da suke rayu sun fi annabi? Maqamul wulati indana fuwaiqar rasul wa duna nabi, haka bai ta littafin ku ba. Matsayin wali a wajen ku fuwaiqar rasul wa duna nabi, yana annabi yana dan sama da shi, manzo ka yana sama da shi, amma kuma wali ya fi annabi. Shi wali yana tsakanin manzo da annabi. Wali wali shi wa wali, duk annabi wali ne, ba kuma kowane wali ba ne annabi. Amma saboda tsabar samun waje, saboda tsabar renin wayo, har kun iya kai ƙara. Ni abin da yasa ba zan shiga cikin wani rigimar ba saboda ana azumi. Kage mun je mu bala'i za mu. Mu wani a lallaba lallaba duk ba namu ba ne. In ana lallabawa sai mu bar masu lallaba, amma mu muka je wajen kage ta kama mu ba mutum kashi sai mu ba shi kashi. In ta kama mu daddanna ma masiba, mu daddanna ma masiba. So amma abin bai kai ga tashin hankali ba. Ba wani wanda kuma za a dinga ganin marigayi Malam Idris zai tafi lahira, babu wannan. Ana zuwa Qur'anin da za a ji, ni shawara ta ga Malam Idris kuma zan gaya maka. Kar ka ɗauki littafi ko ɗaya ka je da shi, ka rungumi Alƙur'ani kawai ka shiga da shi. Kar ka ɗauki littafi, ka ɗauki Alƙur'ani kaɗai ka shiga da shi. In ka gama kawo ayoyin Alƙur'ani, duk ayar da ka kawo ka ce su fasara maka. Ba a neman ceto da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a yi. Allah ne kaɗai ake nema gare shi. Saboda da ake bauta mashi ake neman cetonsa. Ba a rantsewa da annabi. Da Allah yake rantsewa. To kana tsammanin mutane sun gane an wuce wannan karatu, ashe har yanzu ana nan cikin talaba lafiya, ba a je ko ina ba jama'a. So za a yi buɗe baki, kowa je buɗe bakinsa gida ya addu'a. Allah tabbatar da harshen Malam Idris Abdulaziz wajen isar da saƙo na gaskiya.
Amin.
Ba ko da shi kake da gaskiya ba ne kake zuwa ka je ka kare ta ba. Wani baya iya kare gaskiyar saboda makircin masu makirci. Ai wannan makirci. Ni na son jin dan bidiya zai fassara min iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ina son ji tafsirin dan bidiya kan wannan. Ni ba na sauran kowa tafsir da Ramadan. Ba na sauran kowa. Da za ki ga mun wani yayi mun raddi. Yace ce ni wallahi ban ma ji ba, balle ma yanzu me ci. Akan addu'a ko? Ni wannan shiga daga da ake a garin nan da na san ana yi tsakanin su Malam Sa'idu da su waye, ni wallahi ba na yin ta. Duk abin da ga na faɗi wallahi ba na koma in saurara, kuma ba na sauraron wanda ya raddi a kansa. Ni na tashi da safe karatu na nake har lokacin da zan fito da yamma. So kana gani a gurguje a gurguje zan zo ban gama nazarin ba haka zan to shi nake lokacin sauraron awa ɗaya. Ina sauraron ɗan bidiyo saboda zo maka raddi. Ina na ga wannan lokacin jama'a. Wannan ganin lokacin shine wanda ke zaune cikin matansa kawai ke ta hira, shine ka dinga sauraron rediyo. To ni kaɗai ma nake zuwa ma ba da matan nake zuwa ba. Babu ban da lokacin hira. Karatun ne kawai za mu zauna mu yi mu zo mu ga abin da za mu iya karantawa. So duk wanda ga yana raddi ka bar shi yayi, shi bai da abin da zai yi ne. Ni na kira min ni wallahi ban da lokacin raddin wannan abu. So in na ce ban yadda da addu'o'in da ake biyan kuɗi a gidan gwamnati wani ya ce ba haka ba, kar ka ga laifinsa. Tuwonsa ne aka tare masa, baya da sana'a, ni manomi ne, shi baya noma. So kar ka ji haushinsa, ka bar shi zage-zagensa, ya je can ya taraddinsa, ka bar shi kayansa. Amma dai ni yayi ina noma, shi ko baya yi. Gwamnati yake ja ta bashi kuɗin addu'a.
Allah baka sa'a. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.